بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب صلاة منن. Babin da ya zo sallan Mina ya ake yin ta, guda nawa ake yin ta, cikawa za a yi ko kasaru za a yi? An san dai daga Makka zuwa Mina masafatu qasrin ne au ghairu masafatu qasrin, shine malam zai yi bayani haka insha Allah. Qala Malik, ya ce Imamu Malik ya ce fi ahli Makka, dangane da mutanen Makka, in suna cikin Makka kasaru za su yi ko cika sallah? Cika sallah za su yi. In sun fita daga Makka zuwa Minafa, shine ce innahum yusalluna bi Minan idza hajju rak'atayn rak'atayn hatta yansarifu ila Makkata. Wai mutanen Makka in sun zo aka je Mina za su yi kasaru ne har sai sun koma Makka, sun koma gida kenan. Akan haka daga Makka zuwa Mina masafatu kasrin, ba za su yi kasaru ne. Haka Imamu Malik ya fada. An fahimta? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salla salatar ruba'iyya bi Minan rak'ataini. Yace manzon Allah yayi sallah mai raka'a huɗu a Mina, ya sallace ta raka'a biyu, bai kenan aka yi kasaru kenan aka yi. Wa anna Ababakar sallaha bi Minan rak'ataini. Sayyidina Abubakar kuma a cikin khilafarsa yayi sallah raka'ataini, yayi kasaru, yayi bai cika sallah ba, kasaru yayi. Za a ce bai cika sallah ba ko kuwa sallah kasaru raka'a biyu ta cika ko bata cika ba? Tun aka yi sai a ce bai cika sallah ba kenan. Ya ce to me ya yi kasaru, to shi kenan. Wa anna Umara ibn al-Khattab sallaha bi Minan rak'ataini. Zamanin khilafin Sayyidina Umar shi ma Amina da ya je azhar, la'asar, isha, rak'o'i guda biyu biyu yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifa na farko Sayyidina Abubakar, da khalifa na biyu Sayyidina Umar. To sai ya zo kan wa anna Uthmana sallaha bi Minan rak'ataini. Yace Sayyidina Usmana shi ma a zamanin khilafarsa wayansu shekarun yana yi raka'a biyu biyu ne, daga baya kuma sai ya raka'a huɗu. Shatra imaratihi thumma atammaha ba'du. Sannan yayi sallah ya cika sallar, baya yin kasaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasaru yayi, Sayyidina Abubakar kasaru yayi, Sayyidina Umar kasaru yayi, Sayyidina Usman yayi kasaru kuma ya zo ya cika sallar. To menene kenan, me yake nufi da wannan? Sai wasu malamai suka ce a lokacin da ya zo ya cika sallah din yayi aure ne a cikin Makka, ta'ahhala fi Makka. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba ne. Me yasa yayi sallan kasaru? Yace li jawazi zalika. Me yasa ya cika sallan? Li jawazi zalika. In aka ce kai sallar kasaru, an ce in ka cika sallar ba ta yi ba ne ba? Ta yi. To sai yayi kasaru ya halatta, yayi cika sallah kuma ya halatta. Ma ja'a ala aslihi la yus'alu anhu. Duk abin da zaka ce ma mutum me yasa kai haka, ya ce saboda ya halatta, to ba sai ba ya buƙatar tambaya. Sai ce halacci ya halatta shi yasa da to sai ka ce mai kuma ba magana ke. An fahimta? To shi yasa Sayyidina Usmana dan me yayi kasaru? Yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Bakar da Sayyidina Umar. Me yasa ya cika sallan? Saboda ya halatta. Shikenan ya bayyana wa mutane halaccin haka kenan. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب لما قدم مكة، يجي سيدنا عمر ديزو مكة صلى بهم ركعتين، da ya salla raka'a biyu. Zancen me nake na aka ce zai yi kasaru, amma a cikin Makka Ce yake matafiyi ne ya zo Makka, me zai yi? Kasaru zai yi. Salla bihim raka'atayn, shine amirul Hajj, shine imamul muslimina, sai sallah raka'a biyu, ko azhar ko la'asar ko isha. Thumma sarafa faqala ya ahla Makka atimmu salatakum. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai juya ce ya ku mutanen Makka, ku cika sallanku, fa inna qaumun safar, saboda mu matafiya ne, kasaru za mu yi. Fa inna qaumun safrun. Thumma salla Umar Ibn al-Khattab raka'atayn bi Mina, aka je Mina kuma yayi sallah raka'a biyu. Wa lam yabluguna annahu qala lahum shay'a, bai ce musu komai ba. Qala wa haddathani an Malik. Me yasa da ya je Mina yayi sallan bai ce musu komai ba? Saboda su ma fa me za su yi? Kasarun za su yi. Shi yasa ba bambanci tsakanin shi da su. Anna qaumun safarun, dukkan su matafiya ne kenan, tunda an je Mina an bar Makka an je Mina. Amma da ake Makka shine ya taho daga Madina, su suna cikin Makka, su ba matafiya ba ne. Sai ce atimmu ya ahla makkata atimmu salatakum fa inna qaumun safrun, ku cika sallanku, ni raka'a biyu na yi saboda mu matafiya ne. Ma'ana shi da wanda suka taho tare kenan. An fahimta? To shi kowa ya tashi cika sallarsa. Tun an samu masu gaggawa, liman na sallamewa shi ma ya sallame fa. Ina ma'anan wannan magana atimmu salatakum fa inna qaumun safrun? Sai yaya? Eh? Eh? Sai me? Allahu akbar, sai tashi sai ci kota. Ma'ana sallame wanda yayi akan kuskure kenan, yayi sallah ta yi ko bata yi ba, ko sai yayi kabli da badi. To amma yanzu al'amari ya zo da sauƙi. Kafin ka fara sallar jama'a, mu matafiya ne, in na raka biyu zan sallame ku, ku saci ku shiga sallar ku. In ka manta ba kai faɗa ba kuma fa sai ka sallame ka ce atimmu salatakum fa inna qaumun safuru. Tuntuni na ba da labarin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya faru haka a Maghrib, ko an manta da kisan? An manta? An manta. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب صلى للناس بمكة ركعتين، فلما انصرف قال يا أهل مكة أتموا صلاتكم فإنا قوم صفر. ثم صلى عمر ركعتين بمنى ولم يبلغنا أنه قال لهم شيئا. قال يحيى سئل مالك، يتي أنت بي إمام مالك إمام دار الهجرة، عن أهل مكة كيف صلاتهم بعرفة؟ Yace to mutanen Makka in sun je Arafa ya za su yi sallah? Za su yi kasaru ne ko za su cika sallah ne? A raka'ata ne am arba'un? Wa kaifa bi amir al-hajj idza kana min ahli Makka? Raka'a biyu za su yi ko raka'a huɗu? Amirul Hajj in ya zama mutumin Makka ne kuma fa ya zai yi? A yusalli dhuhra wal asra bi Arafa arba'a raka'atin am raka'atayn? Wa kaifa salatu ahli Makka fi iqamatihim? Mutanen Makka kuma ya sallar su za ta zamo a Arafa ko a Mina? Faƙala Malikun, sai Imamu Malik ya ce yusalli ahlu Makkata bi Arafa wa Minan ma aqamu biha rak'ataini rak'ataini. Imam Malik ba da fatawa ya ce mutanen Makka in sun je Mina ko Arafa duk ya zaman su da za su yi wajen dama baya shi kwana uku, sai su yi raka'a kasaru za su yi. Mutanen Makka in sun fita daga Makka suka je Mina ko suka je Arafa kasaru za su yi. Yaksuruna salata, za su yi sallah kasaru kenan, hatta yarji'u ila Makka, har sai sun dawo Makka. To sun dawo gida kenan, a nan za su cika sallah. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa amirul Hajj aidan, ya ce amirul Hajj in kan idza kana min ahli Makka qasara salata bi Arafa, in mutumin Makka ne ya je Arafa kasaru zai yi, in ya je Mina kasaru zai yi, wa ayyama Mina da kwanakin Mina. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa in kana ahadun sakinan bi Mina muqiman biha fa inna zalika yutimmu salata bi Mina. Yace in akwai waɗanda ke zaune kuma Mina fa mazauninsa kenan, gidan shi Mina yake ko Arafa, ya zai yi? To shi ba matafi ba ne, zai cika sallarsa ne. Qala Malik, Imam Malik ya ce Wa in kana ahadun sakinan bi Arafa muqiman biha fa inna zalika yutimmu salata biha aida. Duk ɗaya ne, wanda yake mazaunin Arafa ne, nan gidansa yake, nan yake komai da komai, sai aka zo tsayuwar Arafa, to shi dama yana gida ne, ba zai ƙasar ba, zai cika sallarsa ne. Wayansu mutanen su kuma a Mina suke da zama da gidajensu da komai da komansu, in an zo kwanakin Mina ba za su yi ƙasar ba, za su cika sallah ne saboda gida suke, ba matafiya ba ne ba. Babu salatil muqimi bi Makkata wa Minan, babin da ya zo na bayanin sallan wanda ke zaune Makka da kuma wanda ke zaune Mina. Kowa inda kake zaune ba matafiyi ba ne ba, kai sai ka cika su sallah. To in ka tashi daga inda kake zaune ka ƙara gaba kai tafiya ya kai masafatu kasarin, kasaru za ka yi. قال حدثني يحيى عن مالك أنه قال إمام مالك يتي من قدم مكة لهلال ذي الحجة، wanda ya fito daga Najeriya ko daga Madina ko daga Sham ko daga Misra, duk inda ya zo farkon watan Zulhijja ya sauka Makka, kasaru zai ko zai cika sallah ne? Eh? A don yi gaggawa mai Imamu Malik. Farkon watan Zulhijja ba na zai zo na Makka kwana nawa? Kwana 8 a je tarwiya, sa'an tara a waye gari, mana zai zauna kwana 8 kenan. Fa ahalla bil haji fa innahu yutimmu salata. Kana sauka Makka, labbaik Allahumma labbaik, ko ka shiga Makka farkon watan Zulhijja, ma'ana zaka saura cikin Makka kenan kwana 8 ka je tarwiya, ba haka ba ne ba? To shi Malikiya kuma ka'ida wajen su, duk wanda zai zauna gari kwana 4 cika sallah zai yi. In yayi yanki zai zauna. Wanda ya sauka Maka farkon Zulhijja, jazman wa yaqinan zai kwana nawa yana cikin Makka? 8 ko 9. Alaysa kazalik? Shikenan. Man qadima Makkata li hilal Zulhijja fa ahalla bil hajji fa innahu yutimmu salata. Mazhabul Malikiyya kenan. Hatta ya kharuja min Makkata ila Mina, har sai ya bar Makka zuwa Mina. Fa yaqsura, sa'an nan sai ya yi ƙasar. Saboda me? Saboda yanzu daga inda ya je din ba inda zai kwana 4. Ba haka ba ne ba? Wa zalika annahu, abin da yasa Imam Malik ya ba da fatawa ya ce annahu qad bitahqiq ajma'a ala muqami akthar min 4 layalin, yayi yanke cewa zai zauna Makka sama da kwana 4. Ka'ida kuma wanda zai yi zauna wuri kwana 4 zuwa sama zai cika sallah ne in yayi yanke. Abinda inda aka ce ba zai cika sallah ba, ya je da niyan gobe ko jibi ya taso, sai mas'ala ta riƙe shi, bai san da zai tashi ba, shi ne aka ce zai kasaru. Amma zan shiga, zan je Abuja, zai kwana 5 ko kwana 6 ko sati, ka yanke ma kanka, kana sauka sai ka cika sallah. An fahimta? Ala qaulin asalin mazhabin Maliki yake, ai ana gani ko? Daga yau kowa ya tambaye ka, ai zan je kwana 4 ne, na yi yanki zan je zauna ne kwana 4 ko sati, shi ka ce masa me? Sai ce ya cika sallah. Amma na je ne zan duba magana na ko visa ko ta mas'ala, gobe zan dawo, aka ce sai jibi, jibi zan dawo, aka ce sai gata, ko kwana 20 yayi, mai zai yi? Kasaru zai yi. Sai ran da ya yanke cewa yanzu dai zai kwana 4 zuwa sama. Asalin arba layalin kidan. An fahimci mazhabin Malikiya a ta kayyajewa ana sa alama, wannan manya-manyan matsaloli ne asalin mazhabin kenan. Duk inda zaka karanta a cikin littafin baki ɗaya ga asalin su nan. Ba me tushe? To me bambanci tsakanin asali da tushe?
Abu ɗaya ne.
Eh?
Abu ɗaya ne.
In abu ne to me yasa shi ya ce a'a tushe ne ba asali ba?
Akwai abin da abin da ke
Eh? Me yake so ya ce? Me bambanci tsakanin tushe da asali? Asali ya fi ƙarfi. To kaji.
Malam, ba maliki ba ne ba.
Mun karanta wa'annan, mun karanta cikin Buhari, mun karanta cikin Muslim. Abdullahi dan Umar yayi wata 3, yayi wata Ai ba da niyya ya je zauna abin nan ba ne, ya je ne dan shi ruwa ya tare shi, aka ruwa ya hana shi fita, ba haka ba ne ba? To in ya haka aka ce har wata 3 zai. Wayannan matsalolin mu mun ga wani matsalar da tafi wannan. Akwai malamin mu Sheikh Taqiyuddin Hilali, ya rasu, Allah ya jikan shi, ya ce mu ɗaliban da muke zuwa ma Madina karatu, in shekara 10 ma za ka yi kasaru, za ka yi ta yi, duk da kai matafiyi ne ba mazauni ba ne. Eh, akwai masu wannan, akwai wanda suka ɗauki wannan suna aiki da shi. Ma kullu khilafin yu'tabaru bihi illa khilafun lahu hazzun min an-nazari, alaysa kadhalik? Abinda ake so ka girmama addinin a cikin ranka, ka san girman Allah da shari'ar Allah. Ijtihadinka da kai kuskure, Allah ba zai kama kafa a ciki. Ana fahimta wannan maganganu? Muna karatu ne, in aka tsayar da kai aka tambaye ka mas'ala wacce take ya kamata ka santa shekaru 50 baya, sai ga ba za ka iya gane ta ba sosai. Ka san girman Allah, ka san Allah, ka san girman Allah, ka san girman shari'ar Allah, kuma kana ƙoƙari iya kokarinka don Allah in yayi ijtihadi ya kuskure, Allah zai kama shi. Idza ijtahada mujtahidun fa akhta'a wa falahu ajrun wahidun wa khata'uhu mardudun wa in asaba falahu ajrani. To me yake kawo mana matsaloli ne? Rashin sanin girman Allah, rashin sanin girman shari'ar Allah, matsayin shari'ar Allah a cikin rayuwa. Yanzu da za a tambaye ka hanyoyi da hanyoyi nawa ake sanin Allah, sai ka ce me? Hanyoyi guda nawa ake sanin Allah da su? Eh? Alkitabu wa sunna hanya ɗaya ce. Alkitabu wa sunna hanya ɗaya ce. Eh? Fitra. Wace irin fitra? Hankali. To me yake da me yake ma hankali jagora? Hanyoyin sanin Allah guda uku ne, ka rubuta. Alkaun wal makin wal qur'an. Hanyoyin sanin Allah: alkaunu wal makinu wal ayatul qur'aniyya, su ne ma sunan nabawiyya. Ma ma'ana alkaunu? Halittar Allah sama da kasa da abin da ke cikinta. Ba wanda ya taba iddi'a'in shi ya halicci sama da kasa, baka isa ba. Ka zo ka tarar da sama da kasa ne, ya za ka ce kai ka halicce? Allah ya ce shi ya halicci sama da kasa fi sittati ayyamin wa man masana min lughubin. Ba wanda ya taba iddi'a'in shi ya halicci Allah, ya halicci sama da kasa, sai a barbawa Allah shi ya halicci sama da kasa. To abubuwan da ke cikin sama da kasa ɗin sun isa su tabbatar mana cewa Allah shi kaɗai ne, kuma ya isa shi ne kammalallen sarki. Hadha huwa al-kawn. Al-makin af'aluhu, ayyukan Allah madaukakin sarki. Bayan an halicci sama da kasa ɗin, abubuwan da ke faruwa cikin sama da kasa ɗin shine af'alullahi subhanahu wata'ala, da kwarewanku da kame-kamenku da menene, sai Allah ya turo muku ambaliyar ruwa ku rasa yadda za ku yi. Ambaliyar ruwa ne, iska ce, guguwa ce, zafi ne, menene, wayannan abubuwan da suka fi ƙarfin ɗan adam. Makki ne kenan, ayyukan Allah kenan da ke nuna cewa Allah shi kadai ne a cikin mulkinsa. Abin da ya ce zai faru ba wanda ya sai ce a'a, abin da ya ce a'a ba wanda ya sai ce i. Waɗannan da su ake sanin Allah. Sa'an nan na uku, Alƙur'ani, an-nusus shar'iyya, alkitabu was sunna. Limadha alkitabu was sunna? Aka ce hankali kadai bai isa ya ma jagora ka san Allah ko ka kai daidai ba. Me yasa? Yace duk kaifin ganinka, duk kaifin ganin mutum da idon shi, ya shiga cikin duhu yana gani? Yana gani? Sai an kawo masa mai haske tukun ya gani. Duk kaifin ganin kan ka shiga duhu da kai da makaho duk ɗaya kuke. Ba haka ba ne ba? To.
To shi yasa sai an kama haske ya haskaka ma idan ka, sai idon ka ya gani. Shi ne aka ce duk ƙarfin hankalin mutum ba zai iya shiryar da shi zuwa daidai ba, sai shari'a ta zo ta nuna masa ga yadda za yi, ga abin da yake, ga abin da ke daidai. Duk kaifin hankalinka shi shari'a ta haskaka maka hanya, in ba ka ba shirme za ka yi. Alaysa kazalik? Hal min hujjatin fi haza? Akwai dalili akan haka? Duk ƙasashen Turai baki ɗaya ina ne ba su kai ba na cikin ci gaba da komai da komai, da yake hankulansu kadai suke tunane da su, ba haske na shari'a. Wallahi tallahi ba ta lokacin shirme suke yi. Za a zo ranar da su da kansu za su yi itirafi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazartuha alam yatikum nadhir. A'a, mai gargaɗi bai zo mu, ai wannan mai gargaɗi ya zo mishi nan ba hanyar sa bace. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna wa qulna ma nazzala min shay'in in antum illa fi dalalin. Ya da hankulan su aka ce fi dalalin kabir. To sai su kada baki da kansu su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. A ce lokacin nan suna tunane ne da hankali su, babu hasken da zai zo ya haskaka ma ido ya gani. Duk kaifin ganin ido in ba haske, in ya shiga cikin duhu da shi da makaho duk ɗaya ne. Sai an kawo masa haske ya duba idon, ya fuskanci idon, sai idon ya gani. Haka duk ƙarfin hankali sai nassosin shari'a su za su nuna masa ga daidai ga abin da ba daidai ba. To sai duniya ta kasu kashe biyu. Ga Turai ba tunanin da ba sa yi, ba abin, amma suna cikin shirme suke. Ga musulmai kuma suna cikin haske, amma suna kwance suna bacci, suna kwance suna bacci. Duniyar nan sai da ta shekara 1000 tana hannun musulmai, ba wanda ya ga tashin hankali ba. Lokacin ma ba a kirkira AK-47 ba. Suwa suka kirkiro AK-47? Suwa suka kirkiro kare dangi? Suwa suka kirkiro? Duk turawa ne suka kirkiro. Musulmai ba su damu. Musulmi takobi ne kawai, takobin ma da ka'idoji ake maka, ba haka ba ne ba? To shi yasa yanzu duniyan nan baki ɗaya, wannan addini da kake riƙe da shi, za ka yi riko da shi ne kanka, ba wasanni ba sakaci. Saboda wata rana Turai kansu sun zo suna neman inda yake. Ba wai dan musulmai na da ƙarfi ba fa. Musulmai shekara 1000 duniyar nan na hannunsu, tattalin arziki da menene da menene da menene, komai da komai. Wannan matsalan watilka ayyamu nudawiluha bainan nas, wannan matsalan ta zo ta ƙwace a hannunsu. Ba ƙarfin tattalin arziki, ba technology, ba kere-kere, amma duk ƙarfin da aka fi su ana nuna musu, wa ya taba shiga zuciyarsu ya raba su da imaninsu? Wannan ba wanda zai iya yin wannan, ba wanda zai iya yin wannan. To saboda ni talaka ne, ina neman mafita, dole in sha wahala. Kai talaka ne, wane ne, wane, duk sa'an da wani zai ga kamar yana da mafita, wani baya da shi, to matsalar za ta sha wahala. Sai ran da aka zo baki ɗaya kowa na neman ina mafita, lokacin ba wanda zai yaudari kanshi. Za a zo duniyan nan za ta dawo da turawan da bakakin da asa, duk duniya ana nema da ina mafita, kowa ya shiga tashin hankali. Lokacin za a binciki duniya kakaf, ba inda za a ga mafita shi addinin musulunci. To lokacin ya kace sai yazkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin dhalma'i yuftaqadu al-badru. Sayazkuruni qaumi idza jadda jidduhum wa fi lailatin dhalma'i yuftaqadu al-badru. To a lokacin kowa baki ɗaya mafita yake nema, al'amari ya ishi kowa, kamar yadda aka ba da labari as-sadiqul masduq, tsayuwar alkiyama za ta yi tsanani, kowa yanzu so yake a ina mafita. Akwai bambanci tsakanin bature da bakin mutum da wane ne da menene da musulmi da kafin dan adam, duk baki ɗaya kowa ya shiga matashin hankali, ina mafita ake yi. Da an ce ga mafita sai a sheka aje, ya ce a'a, to aje ga mafita aje a'a, har sai an je ina, sai an je inda mafitar, eh, sai an je ina waje inda mafitar take.
To nan ne za a samu mafita. Haka wannan addinin wallahi Turai da komai da kowa da Turai za a zo, kowa al'amari ya ishe shi. Yanzu ba zancen kaza, duk abin da muka yi mun kasa, mafita ake nema. To duk duniya za a bincika a gani ba mafita shi addinin musulunci. Lokacin za a je ana neman ina addinin musulunci. Shi yasa gwargwadon abin da za ka riƙe, ka riƙe kai ma ka kare addinin musulunci. Za ka taimaka ma duniyan nan ran da za ta zo tana neman mafita, kai ma ka taimaka tunda ka yi karatu, ka karantar, ka kula da addinin, ka yi riko da shi kankan, ka yi menene da menene da menene, kai ma za ka taimaka kenan. An fahimta? Hanyoyin sanin Allah guda uku ne: alkaunu wa takwin wa shar. Alkaunu dai kowa ya ga abin da Allah ya halicci sama da ƙasa, duniya baki ɗaya, ba wanda ya taba ikirarin. Kuma koma kowa ne ya kalli sama da ƙasa, kai iya kallonka ba fila da tarki sama, babu injiniyan da zai gini nan zuwa duba faɗin masallacin nan, filoli nawa aka sa yarki, filoli nawa ne duniyar, kai iya kallonka hakka tafi ba abin da yake riƙe da ita. In kaga gini ya tsaya haka, ko an sa masa fila, ko an sa masa mai ta sama, an sa masa kugiya an riƙa, ba kugiyar da aka riƙe sama da ita, babu filar da ta haka Allah ya halicce ta tsaye. Ba haka ba ne ba, duk iya tafiyarka. Haka kuma wa'annan halittar da Allah ya halicce su. To mu je wannan mas'alar ne. Babu takbir ayyamul tashrik ko? Karin Imamu Malik ya ce ana abin nan tafiyan abin nan a cikin Muwatta ko? Babu takbiri ayyamin tashrik, babin da ya zo na kabbara ranakun kwanakin ayyamut tashrik bayan sallah da kwana ɗaya biyu uku ɗin nan, su ne ayyamut tashrik, ranakun yayyane kenan. Suka ce da ba yanzu ba, rannan ranar kowa za a yanka nama a shashanya sama, a shashanya yana cikin rana, nama ya bushe. Ayyamut tashrik kenan. قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن عمر بن الخطاب خرج الغداء من يوم النحر حين ارتفع النهار شيئا. رانا صلى سيدنا عمر رانا تفتو سيفتو فكبر، يكبر الله أكبر، فكبر الناس بتكبيره، سيمتاني سك أمسى. ثم خرج الثانية من يومه ذلك بعد ارتفاع النهار، gobe kuma haka، فكبر الناس بتكبيره. ثم خرج الثالثة حين زاغت الشمس فكبر. Rana ta uku sai fita lokacin da azhar rana ta karkata kauce daga tsakiyar sama, mana lokacin azhar ya shiga kenan. Fakabbara nasa bi takbiri, fakabbara nasu bi takbirihi hatta yattasila takbiru wa yablughu albayta. Wannan ya amsa, wannan ya amsa, har ya shiga, har ajeje Makka. Fayu'lama anna Umara qad kharaja yarmi, sai a san cewa lallai Sayyidina Umar ya fita ya je jifa kenan. Wane mutum? Qala Malik: al'amru indana. Imam Malik ya ce yanda al'amari yake wajen mu mutanen Madina, anna takbira fi ayyam at-tashrik dubura salawati, ma'ana ranar sallah bayan sallar asuba aka sallame aka je aka yi idi, daga azhar za a fara kabbara Allahu akbar, Allahu akbar. Wa awwalu zalika takbirul imami wan nasi ma'ahu, wan nasu ma'ahu dubara salati zuhri min yawmin nahari. Ranar sallah daga azhar za a fara kabbar limai Allahu akbar, Allahu akbar, sai mutane su fada. Wa akhiru zalika takbirul Imam wan nasu ma'ahu dubura salati subhi min akhir ayyam at-tashriq, thumma yaqta'u at-takbira. Ranar sallah ake farawa da azhar, ƙarshen ranar kuma shine in ai sallah asuba an yi shikenan an gama. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa takbiru fi ayyam at-tashriq ala ar-rijali wan nisa. Imam Malik ya ce maza da mata duk za su yi kabbara, saboda akwai wasu malamai da suka ce mata ba za su yi ba. Man kana fi jama'atin aw wahdahu bi Minan aw bil afaq, sallan jama'a kai ko kai kadai ne a cikin Mina kake ko Najeriya kake ko duk inda kake, in kai sallah za ka yi kabbara. Wani suka ce har sallar nafila ma in kai sai kayi. Kulluha wajibun. Wani suka ce wajibun, suka ce sunna ce mu'akkada bata kai wajabci ba. Wa inna ma ya'tammu an-nas fi zalika bi Imam al-hajj.
Amirul Hajj ake koyi da shi, in yayi sai ayi. Wa bin nasi bi Minan li'annahum idza raja'u wa inqada al-ihram ihtammu bihim. Da mutanen da ke Mina, saboda alhazai wanda suka zo suka warware abin nan ɗinsu, ihramin su, sun zama daidai da waɗanda ke zaune majan, sai a hada ana yi baki ɗaya. Hatta ya kuno mislahum fil hilli, sun zama kaman su kenan. Wanda yake nan zaune ya warware ya zama yana zaune, ko bai haji ba ko ya haji yana ya warware yana zaune. Wanda ya zo daga baya shi ma ya gama ya kwanci kayansa, shi ma ya zama kaman wannan kenan ko. Fa amma man lam yakun hajjan fa innahu la ya'tamu bihim illa fi takbir ayyam at-tashrik. Wanda ba aikin hajji yake ba, shi ba zai koyi da su ba suna kabbara, sai dai kabbaran ayyamut tashrik. Qala Malikun al-ayyamul ma'dudat ayyamut tashrik. Ayyamul ma'dudat ya ce su ne ayyamut tashrik ɗin nan. Kwanaki nawa kenan? Uku da bayan me? Babu salatil mu'arras wal muhassab. Al mu'arras da muhassab, muhassab wadi muhassab wuri ne ake wucewa. To Abdullahi dan Umar ko Ibn Abbas ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna ya dan huta wajen sai ya sallah. To shine suka ce Imam Malik ma cewa yayi in ka kai wajen ma ba lokacin sallah ba ne, ka jira har lokacin sallah ya kai. At-taris shine kuna tafiya maganar kan titi ya ce a dan yada zango haka a dan huta ko? Eh, shine at-taris kenan, a dan huta sannan kuma a tashi a kama hanya. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أناخ بالبطحاء التي بذي الحليفة. يا أنسوا كوجن أكا دور راكما أكا هوتا فصلى بها منذ الله يصلى وجن. قال نافع، إمام نافع يتي وكان عبد الله بن عمر يفعل ذلك. عبد الله بن عمر duk sa'an da ya kai wajen sai ya sauka ya da zango, sa'an nan ya huta ya yi sallah, sa'an nan ya kama hanya ya tafi, ba zai taba kaiwa wajen ya wuce ba. Qala Malik, Imam Malik ya ce la yanbaghi li ahadin an yujawira al-mu'arras idza qafala hatta yusalli fihi. Wai bai kamata ba ka dawo daga aikin haji ka zai mu'arras al-muhassab ka wuce baka sauka kayi sallah wajen ba. Wa in marra bihi fi ghairi waqti salati, to in ka wuce wajen ba lokacin sallah ba ne fa falyuqim hatta tahilla sala, ya ce ka sauka ka zauna ka saura wajen har lokacin sallah ya shiga. Thumma salla ma badalahu, sannan kai sallah abin da Allah ya rubuta maka. Li'annahu balagani anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama arrasa bihi, ya ce ai ya iso min labari, ya iso min cewa manzon Allah haka yayi. Wa anna Abdullahi ibn Umara anakha bihi, Abdullahi dan Umar kuma yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin haka. Qala wa haddathani an Malik an Nafi' anna Abdullahi ibn Umara kana yusalli adh-dhuhra wal asra wal maghriba wal isha bil muhassab. Abdullahi dan Umar ma zai azhar la'asar magriba da isha a wajen, ma'ana azhar la'asar magariba isha, ai ba za a ce an ɗan huta ba ko salloli azhar la'asar magariba isha ya hada rana da dare kenan, ya ɗauki wurin awanni kenan ko. Thumma yadkhulu makkata min al-layli fa yatufu biha, in ya zo za shi Makka, in ya je wajen shi yayi azhar la'asar magariba isha, in yayi sallar isha to sai ya shiga Makka a cikin dare ya je ya tawafi ya shiga aikin sa bil bait. Babul baitutati bi makkata layali Mina, babin da ya zo na in ranar sallah da kashigarinsa har aje ai kwana uku ɗin nan a gama, duk wanda ya je aikin haji Mina ake son ya kwana, kar ya kwana Makka. An fahimta? A cikin Mina ake, ba za ka je kwana Makka ba sai waɗanda aka yi ma uzuri. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أنه قال زعموا أن عمر بن الخطاب كان يبعث رجالا يدخلون الناس من وراء العقبة. ويسونا ريا cewa Sayyidina Umar yana aika mutane aje al'akaba jifa ɗin nan wajen jifa, bayan su sai ce mutane a shigo da su cikin Mina, so ana kwana wajen kamar sun kwana Makka kenan. قال وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال لا يبيتن أحد من الحاج Layali minan min wara'il Aqaba, kar wani Alhaji ya kwana bayan dutsen Akaba din ayyama hajji, ayyama Mina, ma'ana an ɗauke shi bai kwana cikin, bai shigo Mina ba kenan. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال في البيتوتة بمكة ليالي منى لا يبيتن أحد إلا بمنى. Yace kada wanda ya kuskura ya kwana wani wuri sai Mina, ma'ana kada ka kwana Makka kenan, duk abin da ka yi dare ka dawo Makka ka kwana. Babu ramil jimari, babin da ya zo na jifan shedan. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب كان يقف عند الجمرتين الأوليين وقوفا طويلا حتى يمل القائم. سيدنا عمر يزو زي جيفا shi ya tsaya yana ta addu'a, yana ta addu'a har waɗanda ke sai da shi kowa ya gaji, kowa ya kosa. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقف عند الجمرتين الأوليين وقوفا طويلا يكبر الله، شيء tsaya ya jima yana girmama Allah, wa yusabbihuhu wa yahmaduhu. Yukabbiru Allah ay yaqulu Allahu akbar, wa yusabbihuhu ay yaqulu subhanallahi wa bihamdihi wa yahmaduhu wa bihamdihi wa yad'u Allah, kuma yana roƙon Allah madaukakin sarki. Wala yaqifu inda jamratil Aqaba, amma baya tsayawa wajen jamratil Aqaba. An fahimta? To sai a ce to ina ma'anar wannan jifan shedan? Aka ce ka je ka jefi jifan jamra kenan ko? Eh, jamra ko ba shedan ba, shedan ake jifa ba, jamra kenan ko? To sai ka ce ai mecece ibada? Abinda aka ce kayi kayi, abin da aka ce kar kayi, shi ita ce ibada. To sai Allah madaukakin sarki ya ga dama sai kasa duwatsu gida uku dangane da aikin hajji. Wannan dutse ka sumbance shi ka gewaye Ka'aba. Wannan dutsen Arafa tsayuwa za ka yi wajen ka yi ibadarka. Wannan dutse jifarsa za ka yi. Duk wanda ka yi, ka yi ibada. Duk wanda ka yi, ka yi me? Ka yi ibada. Duk sa'an da ka yi ibada, kana da damar za ka yi roƙon Allah a bayan yin ibada. Haka ne? Haka ne? Eh? Haka ne? Ma'ana in kai sallah, ka sallame, za ka yi roƙon Allah, Allah ka bani lafiya, Allah ka ba ka samu lafiya. Za ka iya? Eh? Za a iya? An sassauko? Eh? Ba ku sauko ba? قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يكبر عند رمي الجمرة كلما رمى بحصاة. Yana kabbara Allahu akbar, in ya jifa ce Allahu akbar. قال وحدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم يقول الحصى التي يرمى بها الجمار مثل حصى الخذف. Wai dutsen tsakuwan dutsen da za a jifa da shi alhazf shine ka sa dutse tsakanin yatsunka haka ka harba shi haka, shine alhazf. Irin dutsen da zai wannan shi ake so. Imam Malik ya ce a bari ya dan fi wannan ma dan girma kaɗan. Qala Malik wa akbar min zalika qalilan a'jabu ilayya. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar kana yaqulu man gharabat lahu ash-shamsu min awsati ayyam at-tashriq wa huwa biminan fala yanfiranna hatta yarmi al-jimara min al-ghadi. Ranar sallah zaka kwana Mina, kashe gari za kwana. To aka ce faman ta'ajjala fi yawmaini wa man ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'ajjala fi ta'akhkhara fala ithma alayhi. To wannan yana so ya ta'ajili sai kwana biyun ya cika, to sai kai maza maza ka fita kafin rana ta faɗi. In rana ta faɗi dare ya shigo, to dole ka kwana kuma ka shiga, ba za ka tafi ba. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن الناس كانوا إذا رموا الجمار Mashau zahibina wa raji'ina, ya ce mutane in suka yi jifa tafiya suke suna kai kawo, wannan ya tafi wannan ya dawo, a karɓa mai hawa. Wa awwalu man rakiba Muawiya ibn Abi Sufyan, ya ce farkon wanda ya hau ya hawa ya je jifa ya dawo shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Kowa ya san Muawiya ko? Muawiya wani mutum ne Allah ya bashi hazaka, shine ya jagoranci ya mutanen Sham masu zafin kai masu tsaurin kai, amma suka zauna lafiya. Sai na Umar ya tambaye shi, kai Muawiya ya aka yi ka zauna da mutane masu zafin kai amma ba su kai tauri ba ko? Ya ce a igiya ce tsakanina da su, in sun ja na sake, in sun sake na ja. A to me ke kawo muku tashin hankali?
Ja in ja.
Eh?
Ja in ja.
Ya ce igiya ce tsakanina da su, in sun ja shi na sakan musu, su yi abin da za su yi. Karshe in sun gama me za su yi? Sai ni ma na ja, dole su bi. Muawiya ibn Abi Sufyan kenan. Ya je ƙasar Rumawa sai ya canza ya zama kamar su, gashi nan a sa kaza, a sa kaza, a sa kaza. Ko sarakuna ya zaga wanda ke kusa da sarki ya yake ganin shi, garuje ya sa ƙaton rabi, abubuwa masu ban tsoro. Muawiya sai Sayyidina Umar ya ce mishi, ya ka zama haka, yaushe ka zama haka? Ya ce ai Rumawa ne, in ba haka muka yi ba za su ci naman mu danye, gara su ga su ma su san mu ma kaza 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 kaza. Muawiya ibn Abi Sufyan wanda bayan an gama abubuwan da ake yi ya zama khalifa. Wani mai taurin kai ce shi bai yadda ya kira shi khalifa ba, bai baya ba zai kira shi khalifa ba. Shi Muawiya ce a taho da shi ya zo fadan. Sai aka yi dabara, ƙofa ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ana tafiya. Duk sa da aka buɗe ƙofa sai tsammanin nan zai ga khalifa, sai ga ba shi ba ne tukunna. Sai a buɗe mai ƙofar da ke sai ga tukunna. Kafin a kai wajen khalifa ya je ga khalifa zaune ya cika, ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Aka ce wanda yake ya ce khalifa gashi ya rude, ya ce ya Rasulallah. Yasa mulki in baka iya mulki ba kar ka shiga ciki, za ka yi barna. Wallahi duk sanda kake kai gyara, in baka san hanyar da za ka yi gyara ba, in ka je za ka yi gyara barna za ka yi. Ba haka ba ne ba? An gani ne ko ba gani? An ji shi a jika ko? To shi yasa mulkin kansa sai wanda isa. Wani ya ce ya manzo Allah a naɗa ni mana, ya ce a kai kana da rauni ba za ka yi mulki ba. Eh? Ce kana da rauni ba za ka iya yin mulki ba. Mulki na buƙata ne wajen sassauci, ka yi sassauci, wajen cizawa ka ciza, da sai a tafi. Amma ka ce zafi zafi, komai sai ya ƙone. In ka ce sanyi sanyi kadai, komai sai ya lalace. Dan adam haka yake. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin nas. Sayyidina Usmana da Sayyidina Abdullah da Umar suka ce ko Abba ibn Abbas, inna Allah la yaza'u bil sultani ma la yaza'u bil Qur'an. Allah yana hana abubuwa da shugaba fiye da yadda ke hana cikin Alkur'ani da Alkur'ani. Saboda mai wani in ka karanta mishi ayan Alkur'ani kuka ma zai shi kenan, zuciyar sai ta bi. Wani da za ka sauke mishi Alkur'ani kakaf ina ruwan shi, amma ya san za a dake shi, za a ɗaure shi, sai ya mika wuya. Haka ne? Da kake tsoron sarki ɗin don zacin shi ne? Mai yiwa kafi shi ƙarfi ma, saboda wa?
Warke ne.
Wawan sarki, fadawa, menene da menene da menene. To shi yasa mulki haka ake yi. Yana zaga wancan su can shugaban su duk bai kai bai fika ba komai, amma ba za ka taba ganin shi yana murmushi ba ma balle dariya. Shugaban Rosha ba za ka taba ganin shi yana kacan kacan, mana da gaske ake ba wasanni. Ba haka ba ne ba? To labarin Muawiya ibn Abi Sufyan kenan. Shi yasa in za a yi shugabanci Sai a samu wanda ya dace ya san yadda ake tafiyar da mutane. Umar da kanshi ya ce Muawiya, ya kai ka zauna lafiya da mutanen Sham, mutanen Sham suna da zafi. Sai ce ai igiya ce tsakanina da su, in sun ja shi na sakan masu, in sun sake sai na ja, in sun ja na ja sai me? Sai tsinkewa, sai tashin hankali, sai rashin zama lafiya, sai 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 sai. قال وحدثني عن مالك أنه سأل عبد الرحمن بن القاسم من أين القاسم يرمي جمرة العقبة فقال من حيث تيسر. Ina القاسم yake jifan jamratul Aqaba, ya ce duk inda ya sawwaka. Qala Yahya su'ila Malik hal yurma an as-sabi wal marid. Aka tambayi Imamu Malik, yaro da aka je da shi aikin haji ko mara lafiya da aka je ya je aikin haji, za a yi masa jifa niyabatan anhu? Fa qala na'am, ya ce eh za a yi masa. Wa yataharra al-marid hina yurma anhu fayukabbiru wa huwa fi manzilihi wa yuriku daman. Amma mara lafiya sai kintace ya kirda duk lokacin da ake jifa ɗin nan, ake masa jifa, yana kabbara, yana kabbara. In yayi haka yayin bai ba ma yayi. Amma sai ya zubar da jini, sai ya ba da hadaya. Fa in sahha al-maridu fi ayyam at-tashriq, to mara lafiya da aka yi masa jifa amma kafin a gama zama mina shi ya samu lafiya, ramal ladhi rumiya anhu, sai je ya jifa da kanshi wanda aka yi mishi, inji Imam Malik wai bai yi ba. Wa ahda wujuban, ya ba da hadaya kuma dole. Qala Malik la ara ala alladhi yarmi al-jimara aw yas'a bayna safa wal marwa wa huwa ghayr mutawaddi'in i'ada. Imam Malik ya ce da jifa da sa'ayi bai tsakanin Safa da Marwa ba lallai sai da alwala ba. In mutum yayi ma bai alwala ba, Imam Malik ya ce ba shi ya sake ba. Walakin la ya ta'ammadu zalika, ya ce amma kada mutum yayi ganganci sakaci, yana gani zai iya yin alwala yake yin alwala, yayi alwala shine yafi. Amma in bai alwala ba aikin shi yayi ko bai ba. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umara kana yaqulu la turmal jimaru fil ayyam thalatha hatta tazula ash-shamsu. Ma'ana ranar sallah in rana ta fito lokacin ibada nafila ya halatta sai a je a yi jifa, amma bayan ranar sallah sauran ranaku duk sai azhar ta shiga sannan a je a yi jifa. An fahimta? To. Eh. Tsofaffi wanda ba za su iya ba ko wanda za su iya. To shi ai matsala mara lafiya me yasa aka ce a yi mishi don me? To shi hukunci su duk ɗaya ne. Aka abin da mazhabin Maliki Imam Malik ya faɗa ki. Wannan yankan yanzu fa ne fa yake da wahala fa. A lokacin su ba damuwa. Eh, kowa na Allah Allah ne ya je Makka duk abin da ya kai ya bar ya saka ma talakawan Makka zai yanka ya yanka ya bayar hadaya layya saboda talakawan Makka, saboda Makka tana da daraja a wajen Allah. Ko Makka daidai take da Kano? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.